Kira ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya a madadin ayyukan da mai girma gwamna yake yi na raya titina, na raya makarantu, na taimakon al'umma, na biyan mutane haƙoƙinsu. Wannan shi ya ba mai girma ɗan takara majalisar tarayya na Gari da Tsanyawa, mai girma Honorable Musbahu Jibrin, dama da ya kira ga al'ummar jihar Kano da su fita su karɓi katin zaɓen su. Katin zaɓen nan ana nan ana ba da shi kafin wa'adin ba da shi ya ƙare. Duba da ayyukan da mai girma gwamna yake yi na arziki, na taimakon al'umma, na raya al'umma, na jin ƙan al'umma, na girmama na sama, na tausayawa na ƙasa. A madadin mai girma ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa, mai girma Honorable Musbahu Jibrin, na kira ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, mai gayya mai aiki. Na kira ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya a madadin ayyukan da mai girma gwamna yake yi na raya titina, na raya makarantu, na taimakon al'umma, na biyan mutane haƙoƙinsu. Wannan shi ya ba mai girma ɗan takara majalisar tarayya na Gari da Tsanyawa, mai girma Honorable Musbahu Jibrin, dama da ya kira ga al'ummar jihar Kano da su fita su karɓi katin zaɓen su. Katin zaɓen nan ana nan ana ba da shi kafin wa'adin ba da shi ya ƙare. Duba da ayyukan da mai girma gwamna yake yi na arziki, na taimakon al'umma, na raya al'umma, na jin ƙan al'umma, na girmama na sama, na tausayawa na ƙasa. Wannan ta sa mai girma a ɗan takarar majalisar tarayya na Gari da Tsanyawa, a Honorable Musbahu Jibrin, ya ce sa mu al'ummar gidansa mai kira ga al'ummar jihar Kano domin ayyukan da mai girma gwamna yake yi na taimakon al'umma, al'umma suna jin daɗin wannan ayyuka naka mai girma gwamna. Yake kira da a fito a yi wannan katin zaɓe da aka yi sabanta wa al'umma. Da wanda nashi ya Ina zuwa, bari in ƙara sama.
irin wa'annan maganganun.
Da wanda nashi ya faɗi, da wanda bai kai lokacin ba, da wanda kuma yanzu yake da damar yayi. Shi yasa yake kira ga al'ummar jihar Kano, duba da aikace da aikace da mai girma gwamna yake yi, a fito a karɓi wannan katin zaɓe domin a taimaki mai girma gwamna da shi. Al'ummar jihar Kano suna jin daɗin abin da mai girma gwamna yake musu. Dole ne a kira ga al'umma su tashi su saka alheri da alkhairi.
Wai ku me kuka ɗauko za ku yi wa al'ummar Gari da Tsanyawa?
Al'ummar Gari da Tsanyawa sun san waye mai girma a Honorable Musbahu Jibrin. Mutum ne mai aƙida, mai taimakon al'umma, mai son al'umma, mai jin ƙan al'umma, mai shiga hulɗar al'umma, mai son ya ga al'umma sun ci gaba, mai taimakon mata da matan, mai taimakon mata da zaurawa da 'yan makaranta. Duk abin da za ka yi, mutum za ka ƙyale wannan society ɗin, to kai ba na mutane ba ne ba. Amma shi duk abin da zai yana yin abin da zai taimaki al'umma, musamman al'ummar Gari da Tsanyawa. Su ma muna ƙara kira gare su da su fito su karɓi wannan katin zaɓen domin a cika mai girma gwamna ƙudurinsa na Kano First, domin a taimaki mai girma gwamna akan ayyukan da yake wa al'ummar Kano. Kuma mai girma
Comrade, al'ummar yankin nan fa za su so su ji wani irin aikace-aikace shi Honorable Musbahu zai yi idan ya samu wannan kujerar, duba da wannan shine karo na farko da ya samu irin wannan takara wadda yake ƙoƙarin wakiltar al'ummar wannan yanki.
Ai aiki ga mai ƙare ka, aiki ya shiga uku. Za a raya al'umma, za a taimaki al'umma, za a samar da titina, za a samar da makarantu, za a samar da harkar noman rani da na damina, za a taimaki mata, za a taimaki zaurawa, za a taimaki 'yan makaranta. Hatta mata iyayenmu da suke gida na al'ummar Gari da Tsanyawa, za a yi ƙoƙari a ga an samar musu da jari, za a yi ƙoƙari a samar da wata cibiya wadda za ta dinga taimakon al'umma, za a samar da cibiyar kiwon lafiya, za a samar da asibitoci, za a samar abubuwa birjik suna nan a tare da Musbahu. Yanzu haka wannan magana ke ma, mai girma Musbahu a ɗan takarar majalisar tarayya na Gari da Tsanyawa bai garin nan, amma al'ummar Gari da Tsanyawa suna ransa. Ya fita domin ya gano cewar me zai gani wanda zai kawo yankinsa, me zai gani wanda zai taimaki al'ummarsa. Wannan shine yasa mai girma gwamna ya ga tsayayye ne, mutum ne na gari, mutum ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai jin kan al'umma. Ya ɗauki wannan takara ya bahi domin al'ummar Gari da Tsanyawa suna ƙaunarsa, suna son sa. Kai, in fact, addu'o'in al'ummar nan shi ya kawo mu girma Honorable Musbahu Jibrin, domin al'umma suna son shi.
Na kai kun gama daidaitawa da shi ne, tunda mun jiyo magoya bayansa suna ta maganar kan cewa su shi suka fi so, ba sa buƙatar canji a wannan kujera.
Mai girma Injiniya Sani Bala uba ne kuma jagora ne, domin mu a gidan Musbahu har yanzu muna girmama Injiniya Sani Bala Tsanyawa, kuma muna mutunta shi, muna jarabta shi. Shi yasa ba ma jin daɗi inda gidansa wani ya faɗi wani abu, domin duk abu ɗaya ne. Da Musbahu da Injiniya Sani Bala da Ya'u Gwarmai duk abu ɗaya ne. Dukkansu sun jagoranci ƙananan hukumomin nan, kuma har gobe ba wanda ya raina Injiniya Sani Bala, domin uba ne, Jagora ne, ya jagoranci ƙananan hukumar nan, ya yi abin alheri, ya raya al'umma, ya ji kan al'umma. To yanzu Allah ya ce Musbahu ne. Saboda haka shi Injiniya Sani Bala ya fi jin daɗi ma da aka ba Musbahu takarar nan, domin yana goyon baya kuma yana da buƙata. Ai mai girma gwamna ne ya ce a zo a yi, kuma duk abin da mai girma gwamna ya kawo, ai ba zai kawo abin da zai zalunci al'umma ba, sannan ba zai kawo abin da zai ci zarafin al'umma ba. Mai girma gwamna yana da tunani mai kyau. Jan Musbahu a jikinsa wata dama ce ga al'ummar Gari da Tsanyawa, domin kowa ya ji ana yi da shi. Shi sa aka yi wannan abu, ba an yi dan a mutunta, dan a kuntata wani ba ne ba, ko dan a ci zarafin wani, ko dan a ce wani bai iya ba. Mu a wajen mu, Injiniya Sani Bala Tsanyawa gogaggen mutum ne, jajirtacce ne, ya iya. Kuma mu ma yanzu da Allah Subhanahu Wataala ya kawo time ɗin mu, mu za mu yi. Shi sa muke murna, muke godiya ga Allah, muke ƙara godewa al'ummar Gari da Tsanyawa, domin a cikin wannan takara da Allah Subhanahu Wataala ya kawo, al'ummomin Gari da Tsanyawa a kusan 90% da addu'o'insu ne suna ta "Musbahu he kayi, Musbahu sai kayi, Musbahu he ka zama, gobe taka ce, gobe ta Allah ce." To Allah gafurar rahim ne, sai ya duba abin da al'umma suke so, sai ya kawo zaɓi mai kyau ke ba su. Sai mai girma gwamna ya ce lalle na ji abin da al'umma suke so na Gari da Tsanyawa, saboda haka ina goyon baya a je a yi Musbahu. Ni Musbahu mutum ne a wajena, Injiniya Sani Bala mutum ne a wajena, ya uwar mai mutum ne a wajena. Dukkaninmu ba bari a cikinmu, dukkan mu uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine muna godiya ga dukkanin jagororinmu na Gari da Tsanyawa. Muna mutunta kowa, muna jirta kowa, muna ba kowa girmansa, kuma a taya mu da addu'a. Yadda na faɗa, al'ummar Gari da Tsanyawa lallai suna addu'a ga wannan ɗan takara namu, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mai girma gwamna, za mu ci gaba da mara maka baya, za mu ci da ƙaunarka, za mu ci da tallata ayyukanka, domin ba gudu ba ja da baya. In Allah ya da, mai girma gwamna, falle biyu za ka yi. Ɗan takarkarinmu, in Allah da kowa zai lashe zaɓensa insha Allah.